Irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Borno suke yi don tabbatar da cewa sun kama duk wani wanda yake aikata laifi. Sun yi nasarar cafke waɗansu 'yan fashi da suka fitini jama'a da sace-sace a cikin birnin Maiduguri. Kayayyakin da aka samu a wajen waɗannan 'yan fashi dai sun haɗa da atamfofi, wayar tafi da gidanka, talabijin, laptop, kuɗi da dai wasu muhimman abubuwa.
Da abun da ya sa na zo na yi wannan halin, mahaifiyata da suka yi hijira sun koma Mubi da zama, ni kuma ina nan da zama. Na ji labarin Allah ya mata cika. To na samu ina neman kuɗin motan da zan je Adamawa, na zo na rasa kuɗin mota, abun da ya sa na zo na aikata wannan laifi.
Situation ya canja mana.
Baba Gana Bukar an kama su ne da laifin karɓan babur mai kafa uku, wato keke napep, a wajen wani bawan Allah bayan sun halaka shi ta hanyar soka mishi wuƙa.
Ina makaranta na gama zan jona Ramat ne har sunana ma ya fita. Shi yasa bani da kuɗin registration.
Haka kawai ba abun da muka rasa, kawai mun je mun same shi mun soke shi.
Wasu daga cikin 'yan fashin an kama su ne da laifin satar dabbobin jama'a, an kuma same su da dabbobi da dama wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 5.700. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar, a koda yaushe idanuwansa a buɗe yake domin gano inda irin waɗannan miyagun suke.
The following and many others who are still at large. One of them is Baba Gana Makinta, alias Gana.
Rundunar ta kama waɗansu matasan da suka haɗa wata ƙungiya mai suna Guya Guya Group da kuma wata mai suna Transformer Group, a inda suke amfani da abubuwa masu cutar da kansu da ma jama'ar gari.
In-house people, maybe workers, staff of the hotel, who probably gave them the information that so, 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 and all that.
Kwamishinan ya gargaɗi matasa da su guji haɗa ƙungiyar da ba ta da amfani domin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kame ire-irensu.
Gave them proper time when
Dukkaninsu sun ansa laifinsu tare da yin nadama akan laifin da suka aikata. Daga ƙarshe sun yi fatan Allah ya yaye wa sauran 'yan uwansu da suke aikata irin wannan laifi.
Sosai kasancewan ko yadda mahaifina ma ya kasance ba da lafiya kan abin da ya faru. Kuma jama'a da yawa da suke ganin mutunci na duka mutunci na zube a idonsu.
Eh, Allah ya yarda na yi nadama da ba zan ƙara aikata wannan abun ba in sha Allah.
Su daina, wannan ba aiki ba ne har ga Allah. Gwara su daina don saboda wannan zai kai su ga halaka ƙarshen rayuwarsu. Duk mai yin wannan abun ba zai yi tasiri ba a rayuwa.
in-house people, maybe workers, staff of the hotel, who probably gave them the information that so, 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 and all.
Daga ƙarshe kwamishinan ya kirayi jama'a da su ba wa 'yan sanda haɗin kai don ganin cewa an kame masu aikata mummunar ta'asa. Husaina Muhammad daga Maiduguri a Najeriya, taskar VOA.